Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu shiga sabon babi ko kuma sabon littafi na Kitabul Salatul Kusuf, ko kusufi ko kusufi, kowanne na iya ɗaukar suna, amma ya aka ce da kai kusufi kawai irin kisfewar rana ce ko kuma wata. Duk da kowane na ɗaukar suna, wato rana tana ɗaukar kusufi, aka kuma kakan kuma ɗauka wato ainihin kusufi, kamar shi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karanta, wanda ya nuna da rana da wata dukkaninsu ba sa kusufi saboda wani ya mutu ko kuma wani ya rayu. To wasu kuma sukan bambanta a ce da kai kusufi na rana, shi kuma kusufi bilha'i, shi kuma na me, na wata. To amma sunayen kowane na shiga cikin ɗaya, ina fata an fahimta. To amma abin da za mu bayani a nan shine babi na farko shine babul amali fi salatil kusufi, wato ya za a yi a sallar kusufin, wace irin aiki za a yi. Domin ban sani ba ko muna yin wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunna ce mai ƙarfi. Daga lokacin da aka samu rana ta yi rashin lafiya, haka muke kiranta, ko mu ce rana ta yi rashin lafiya ko kuma wata ya rashin lafiya. To musamman na rana wanda an rawaito, wanda kuma za mu karanto yanzu, akwai sallah wadda ake yi wadda kaifiyarta ta saba wa irin sallolin da muka saba yin nafila. Ita ce muke kira salatul kusuf, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ta, sahabban manzala kuma sun bi, kuma manzon Allah sama bayan ya yi sallah kuma ya yi huɗuba, kamar inda zai zo mana a cikin hadisi ingantacce. Ya yi huɗuba, a kuma cikin huɗubar ya nuna musu cewar idan aka samu irin wannan matsalar sallah ake. Wannan sallah da ake na salatul kusufi, na farko girmama Allah tabaraka wa ta'ala ne, ba wai rana ake wa sallah ba. La tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. To kaga idan har Allah kake bautawa, to ba a yi wa rana da wata sujjada. To kenan wannan sallah da ake yi ba ranar ake wa sallah ba, wannan sallah da ake ba wata ake wa sallah ba, wato sallah nan da ake yi Allah ake bautawa. To shi kuma bautar Allah a irin wannan nuna godiya ga ni'ima ta Allah tabaraka wa ta'ala, don babban ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora wa ba ɗan adam a duniya, ko kuma cikin manya-manyan ni'imomi, shine ni'ima na rana. Dan adam ya samu rana, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. To shi sa duk lokacin da abu ya samu ranar, to al'umma ake so su farga su fahimci suna da ubangijin da shi ya halarci ranar, kuma yana iya kawar da ita. To kuma ɗauke rana bilkulliya yana iya salwanta dukkanin rayuwar mutanen duniya, domin duk halitta ta ubangiji da kaga an yi ta, to kuma tana da alaƙa da kowace halitta da kake kallo. Shi Allah shi kaɗai yake iya haka. To da za a zo a ɗauke ranar, to za a samu matsala. Abin da ya sa na ce to ku duk halitta ta ubangiji tana da alaƙa da kowace. Allah yake cewa khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Duk wata halitta da ka gani yau a doron ƙasa, Allah tabaraka wa ta'ala ce ku ya halattawa ita. To kenan akwai wani amfani da ta muku. Allah kuma ba zai baku abin da bai da amfani ba. Ka zo ka ce wai Allah ya halatta maka abu kuma baka buƙatarsa. Duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta ya baka, to kai kana da buƙatar abin. To kuma da za a ɗauke maka abar a rayuwa, to sai rayuwarka ta samu wani wato matsala a ciki, sai kaga akwai wani matsala da rayuwarka ta samu da kuma wata tawaya da ta samu. Wani abin kuma da za a ɗauke shi ma, rayuwar ɗan adam ma ɗaukewa za ta yi. To amma cikin ni'ima na Allah tabaraka wa ta'ala sai aka halarci komai kuma dan ɗan adam. Wani a zahiri cutar da ɗan adam yake yi, to amma kuma ɗan adam yana buƙatar sa kuma dan rayuwarsa. Shi yasa kaga akwai sauro, akwai maciji, akwai kunama, har umarni aka yi da a kashe aswadani wa'annan ko a cikin sallah. Ina fata an fahimta, alhayya wal aqrab, da kunama da kuma shi maciji din, ko a sallah ne a ce a kashe. Kuma akwai hamsa fawasiq wanda Allah ya kira su fasikai, har da bera, shi ma sai aka yi umarni da a kashe su. A hadisi ta Abdullahi ibn Mugaffal al-Muzni kuma aka yi umarni da ba a kashe karnuka, musamman kalbul aqur wanda yake ya dan samu taɓin hankali da sauransu.
To kuma akwai wasu abubuwan da kuma aka ce kada a kashe, kuma su ba ci za a yi ba. Kamar inda ya zo a hadisi na Ummu Salama, aka yi hani akan a ci kwaɗo, a kashe kwaɗo kai, kuma sai aka ce ba za a kashe kwaɗon ba. Shi ma macijin wani kuma aka ce kar ma a kashe shi, domin an samu wani ya kashe maciji a garin Madina. To kuma ƙarshe sai aka samu da shi da macijin babu wanda ya rayu. Manzala kuma yake cewa lalle a cikin Madina akwai mutane, akwai aljanu da sun musulunta a garin Madina, wanda yake kuma aljanu ne. Idan mutum ya ga su irin wannan macizan, to ya haɗa su da ya musu magiyar su bari. In ba su bari ba bayan wani lokaci, to sai ɗan adam ya ɗauki matakin da zai ɗauka a ciki. Kuma akwai macijin da aka ce an gani a kashe, akwai wanda yake zubar da cikin mata, kamar yadda manzon Allah kuma ya tabbatar mana da shi. Aka gan shi sai a kashe, saboda in mace ta kalle sai cikin ta ya zube. To kuma shi ma Allah bai halicce shi haka kawai ba. Afa hasibtu annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'una. Dan adam kada ya ɗauka akwai wanda aka halicce shi haka kawai, a'a, akwai wani dalili na musamman. To da haka wannan sallah ta kusufi da kuke kallo, sallah ce ta girmama Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma nunawa kai cewa lalle wannan Allah Ubangiji ya yi mana ni'ima kuma ya ba mu wani abu wanda muke da buƙatar ta ba za mu iya wa kanmu shi ba. Kuma Allah na da iko da kuma dama a ganin damansa ya ɗauke mana wannan abin gaba ɗaya bil kulliya. To kuma aka ɗauke ka za mu shiga cikin wahala. Haddathni Yahya an Malik, shine an Hisham ibn Urwatu ibn Zubair ibn Awwam, an abihi, shine Urwa ibn Zubair ibn Awwam, an Aisha, daga Aisha wanda kanwar mahaifiyarsa ce, mahaifiyarsa ce Asma binta Abi Bakar As-Siddiq, an Aisha, ita kuma Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ita ma binta Abi Bakar As-Siddiq, ita ma yar Abubakar As-Siddiq ce kuma matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana daga cikin uwan mumunai. Duk mutumin da mumuni ne to uwarsa ce. Idan kana kallon Aisha ba uwarka bace, to sai ka nemi aqida da kake da ita, amma dai baka da imani. To shi duk mutumin da yake mumuni ne, Aisha uwarsa ce. Haka Allah ya faɗa ce wa azwajuhu me ummahatu. Haka Allah ya faɗa. In dai kai mumuni ne, duk matan manzon Allah iyaye ne gare ka. To shi yasa mutunta su da daraja su ya zama wajibi akan duk mutumin da yake da'awa ta imani, kuma Allah Ubangiji zai bashi lada akan girmama su da kuma ɗaukaka su. To shi yasa Allah ya haramta auren su bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin idan ka aure su ai ba zai yiwu ka a ce ka aure mahaifiyarka ba. To sai kasance duk wata mace idan mijinta ya rasu za a iya aurenta, amma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce ya haramta muku ku auri matansu har abada. Matan manzon Allah mutum ba zai aure su ba. Domin menene? Domin iyayenku ne. To haka suka haƙura har suka bar duniya ba su yi aure ba, kuma dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su kariya. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum rijsa ahlil bait wa yudahhirakum tadhira. Akwai tsarki da Allah ya tsarkake su gabaki da haka tsarkaka ne a matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga Aisha zaujin Nabi, ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat, take cewa khasafati shamsu. Kun ga a nan bata yi amfani da bata ce kusifati shamsu ba, ta ce khasafati shamsu. Na ce da ku duk ana amfani da wannan kusufi ko kusufi ga rana da kuma wata ga baki ɗaya. Take cewa rana ta yi kusufi fi ahadi rasulillahi, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fasalla rasulillahi bin nasi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da mace tabbata a gare shi yayi wa mutane sallah, ya ja mutane sallah kenan. Fa qama, sai ya miƙe ya kabbara ta harama. Fa atala alqiyamu, ya tsawaita tsayuwa, kamar inda zai zo a ruwaya ta gaba, nahau qira'atu suratul baqara, kamar gwargwadon karatun suratul baqara ko kuma abin da ya fita, haka aka tsaya. To da haka duk wanda yake so ya ja mutane sallah, akwai lokacin jan sallah, aka samu kusufi ka zo ka ta zubawa, haka ake so. Amma idan ba sallar kusufi ba ne, sallah ce ta farilla, to manzala yake cewa fal yukhaffif, kai takhfifi, a sassauta, fa inna fihim ad-da'if was-saqim wa zal haja. A cikin sa akwai mai rauni, akwai mara lafiya, akwai kuma wanda yake na da buƙata ta musamman, akwai wanda akwai zawayi tare da shi, akwai wanda kuma akwai wani guri mai matukan muhimmanci wanda dai sallah ta fi gurin muhimmanci, amma yana buƙatar ya rayu kafin ya sallah, dan matacce baya sallah, kuma rayayye ne yake sallah. Shi yasa ake buƙatar rayuwar mutum, kuma rayuwar mutum da kuma nutsuwarsa.
Shi yasa aka ce la salata bi hadarati ta'am wala man huwa yudafi'uhu al-akhbasani. Idan aka ce ga abinci ya zo, sai aka ce a kuje ku ci abinci domin ku samu kusufi, ku samu khushu'i, a samu nutsuwa, sai kuma a fuskanci sallar a yi ta. To haka ma wanda akwai wato bawali da yake ji ko kuma yana jin bahaya, sai aka ce maza maza shi ma ya je me, ya je ya biya bukatarsa ya dawo. Amma ba ana nufin duk da za ka yi sallah sai ka je ka kama ruwa ba. Kasu wasu na kallon ma kamar addini ne in za a yi sallah wato sai an kama ruwa. Shi yasa shi mai risala ya faɗa maka abin da ya ce walaisal istinja'i, ce shi istinja'i baya cikin abin da ake misalin alwala da shi. Da kar ka ɗauka cewa dole in za ka yi sallah sai ka yi mai, ka je ka kama ruwa. A'a, in kana jin bawalin ne kana ji, to sai ka je ka yi. Idan kuma baka ji, ka haƙura. Ina fata an fahimta, musamman dai in ka san dai kana cikin tsarki. To yake cewa fa a tsara qiyam, manzala ya tsawaita tsayuwa. To sun baraka akan nan sai ya ruku. Kaga an yi ruku'u ko? Fa a tsara ruku, ya tsawaita ruku. Kamar da zuwa wani hadisi, wallahi ruku'un ma ya kamar tsawon sallar ta saura kaɗan. An yi ruku'u sosai, ana ruku'u, amma fa da sahabbai aka yi. Ina fata an fahimta, sallah ce wanda mamun sahabbai ne kuma limamin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Da haka kada ka zo ka ce lallai lallai sai an yi mai irin ta. A'a, mu ma a tsawaita, amma a duba irin ƙarfin mu. Da yanzu kai wannan ruku'un wanda za a yi minti 30 ana ruku'u, wanda za su yi amai suna da yawa. Ina fata an fahimta. To saboda yanayi na lafiyarmu da kuma abin da ya kama da haka. Ina fata an fahimta. Akwai mota Abuja Buwari 992 MA, Abuja Buwari 992 MA. Ina ganin ya gano ta kamar zai fita ko shine, wallahu a'lam. To Allah ubangije mana jagoranci. Yake cewa fa atala ruku'a, ya tsawaita ruku'u, sun maƙama kan ne ya ƙara miƙewa. Fa atala qiyam, sai ya ƙara tsawaita tsayuwa, wa huwa dunar qiyam al-awwal. Kun gane da ya dago daga ruku'u, kaga an aka dago daga ruku'u ai zaka ce sami Allahu liman hamidahu rabbana me walakal hamdu. Ina fata an fahimta. To kuma sai ka ci hamdan kafiran tsayin bar mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd ahli as-sana'i wal majd ahqqu ma qala al-abd wa kulluna lakal abd allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'at wa la yanfa'u dhil jadd minkal jadd. Idan ka faɗi wannan sai ka tafi sujjada. Ban sani ba ko muna karanta ta ko muna cika ta. To ana jin ba a cika ta. To a cika ta domin sallah ce, tana daga cikin abin da take da matukan muhimmanci in aka ɗago daga ruku a faɗe ta. To amma shi wancan in aka ɗago daga ruku'un, to shi kuma ba wannan za a faɗa ba, sai a ƙara koma fagen karatu. Ina fata an fahimta. A fara koma fagen karatu. Za ka iya karanta Fatiha ita ma ka ƙara karatu, ko kuma ka karanta mai a surar zalla, ka karanta Bakara sai kuma ka zo ka dire da Ala Imrana. Ina fata an fahimta. To sun maƙama fa tsala da ƙiyama huwa duna ƙiyamal awwal. To shi wato ɗagowar da aka daga ruku'u aka tsaya, to tsayuwar bai kai tsayuwar da aka yi da farko ba tsawo. To kenan ana so wannan sallar ta rage a haka. Ina fata an fahimta. Sun baraka sai aka tafi ruku'u na biyu, duk ba a yi sajada ba. Ana fahimta? Aka tafi ruku'u na biyu, wa huwa duna ruku'ul awwal, shi kuma tsawon ruku'un bai kai tsawon ruku'un farko ba. Kuma wannan ita ce sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin sallolin manzon Allah haka yake. Manzon Allah sallarsa tana raguwa ne in ya faro ta. Ina fata an fahimta. Zaka daga farko ana tsawaita ta, sai kuma tare tana yin me ƙasa, haka ruku'u, haka sujadar, haka sauransa. Amma kada ku manta, duk da haka sallarsa qaribun me minar sawa. In ka kalle ta kusan ta tafi akan daidai daidai. Amma sallar manzala su ma zaka tara tana me ana ɗan raguwa ne. Shi yasa wasu malamai suka ce to me yasa ake tsawaita raku'o'in farko? Sai aka ce a saboda mutane su yi idrakin sallar. An gane? Shi yasa ake tsawaita ta domin kada a samu wani a ce a'a shi kuma bayan an idar da sallah a zo a samu kuma yana yin me, yana ranko kuke cewa ko yana ramakon sallah. To ba a son wannan. To shi yasa ake wannan tsawaita sallah raka'a ta me ta farko din dan al'umma ta samu. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Yace sun maƙama fa adala qiyam du du summa raka'a ko fa adala ruku'u duna ruku'ul awwal summa rafa'a, kan ya dago daga ruku. Da ya dago daga ruku'u sai ayi addu'an nan da ake yi. Zaka ce sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu, sai ka yi wa'annan addu'o'in da muka yi. Fa sajada, sai ya sujada.
Summa fa'ala fi, yanzu ya sajada ba sujada ɗaya ba, yayi sujada guda biyu kamar inda ya zo a wasu rayuwar. Yayi sujada, ya ɗago daga sujada ya koma. Kuma kada ku manta, idan manzon Allah ya ɗago daga sujada kafin ya koma, mutane kan ce ma ya manta ne. Haka muka karanta hadisin da muna karatun Umdatul Ahkam. Idan ya ɗago daga ruku, daga sujada manzon Allah, har mutane suka tunani ko manzon Allah ya manta ne zai koma ta ɗaya. Idan mutum ya ce zai sallar nan, za a tama tasbihi an gane. To idan mutum ya sai ya abin ya ce fasajada, sai ya sujada, sun mafa'ala fi raka'atul akhirah, so sai aikata a sallah ta ƙarshe misala zalika, abin da ya a sallar farko. Ita ma da ya ɗago daga sujadarsa guda biyu ya miƙe, sai ya sallah mai tsawo, ita ma ya yi karatun Ƙur'ani, ya yi ruku'u, ya ɗago daga ruku'u, ya ci gaba da karatun mai Alƙur'ani, ya kuma yi ruku'u na biyu, ya kuma ɗagowa daga ruku'u, kan nan sai ya tafi mai sujjada. Ana tare da mu? Eh, to sai ne ya aikata haka misla zalika, kamar inda aka sun man sarrafa, kan nan sai ya idar da sallar. Wa qad tajallati shamsu, rana ta yayi. Wannan ina fata an fahimta, wannan kusufin ya riga ya yayi. To shi yasa malamai suka ce shi sallar kusufi in an fara ba a dainawa sai an me, sai ya yayi. Kuma ba wai in kuna cikin sallar kuka ga ta yayi sai ku ce a shikenan bari kowa ya tafi ba, a'a, sai an ƙarasa me sallar. Da haka ake sallar kusufi a yayi, duk da har sai ta yayi. To ban sani ba ko akwai wanda ya taɓa sallar kusufi a nan. Ma babu laifi mu yi tambaya domin yana da amfani. Tsakaninku da Allah a nan gurin, wa ya taɓa sallar kusufi? Ɗaya, biyu, uku. A masallacin da mun samu mutum na huɗu, ga na biyar ya sallar kusufi. Sai wa? Akwai na shida. To kun ga sunna ce mai ƙarfi, amma duk girman masallacin na a ce mutum biyar ne suka. Yanzu a zo a ce wanda ya sallar kusufi shi zai shiga aljanna. To kaga inna lillahi me wa inna ilaihi raji'un. To yana da kyau Allah dai mun gani ga mu da yadda al'amarin yake. To eh, ai to ai ana kusufi, yaushe rana take kusufi? Tana yi ai. Ai ba rana ba ta kusufi ba, tana yi. A ƙasar nan tana yi sosai, rana na kusufi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, tana yi. To har Ibnu Taymiyya yake cewa ana iya lissafowa ma a gano ran da za ta kusufi. Kuma abin mamaki, kafin kusufi ma ana sanarwa. To kuma babu laifi a sanar da kai, a ce da kai a'a za a yi kusufi rana kaza. Shi sa Ibnu Taymiyya a cikin littafinsa da yake bayani yake cewar abin da ya danganci kusufi, wasu suna ganin cewar akwai mutane waɗanda suke lissafawa sai su ce yau za a yi kusufin rana ko za a yi kusufin mai wata. Sai aka ce to wannan abin tsafi ne ko sihiri ne ko sauran? Sai ce a ba haka ba ne. Ya ce lissafi ne. Domin Allah ce a shamsa wal qamar, ya ce me bi husbanin, ai lissafi ake yi, rana da watan lissafi. Har sai yake faɗa ke cewa ai ba a kusufi na rana ko kusufi na wata sai a cikin ayyamul bayn, 13, 14, sha me, 15, a wannan lokacin ake kusufi, in ji Ibn Taymiyya. Da haka babu laifi dan an zo an lissafa. Kaga kenan ashe kana iya samun lissafi a ce da kai za a yi kusufi rana kaza, kuma har a gaya maka me time, kuma duk da haka ba kai sallar ba. To kaga yana da kyau sai kai sallar, dan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce idan ba a yi ta jama'an ba, to kai ba a ɗauke ma kai kai kaɗai ba, sai ka je kai kai kaɗai. Ina fata an fahimta. Eh, kuma in aka fara ta sai a ta yi. Idan baka da hadda Qur'ani, kai karanta qul huwallahu, kai ta yi. Wannan babu laifi a yi takrarin aya, abun nan, aya ko kuma sura Qur'ani, sai kai ta yin ta har sai ka ji ka kai ma ka tsawaita, sai kai ruku'u, shi ma sai ka rinka subhana rabbiyal mai azim, kai ta yin ta, dama ita ake yi, ko subuhun quddusu rabbul mala'ikatu mai war ruh, ko kuma ka zo kai ita addu'a da manzon Allah ya na ƙarshe da yake ta'awili na idza ja'a nasrullahi mai wal fatih. To duk waɗannan kana da damar ka yi su. Allah ya sa mu gane. To waqad tajallati shamsu, rana ta riga ta yayi. Fa khataban nasa, yayi wa mutane kuɗi ba bayan an yaye kenan, komai ya koma. Yanzu ka ɗaga kai zaka iya kallon rana. Mutum wancan lokacin aka ce ba a kallon ranar, Domin cikin magabata da suka wuce akwai wanda ya makance, aka ce me yasa makanta, aka ce ai kusufi aka yi, daga ido ya kalla rana. To da haka shi ana kusufi ba a kalla rana, kamar inda malaman ɗibbu suka bayani. Ban ce da ku ƙala Allahu ƙala mai rasulu ba, in ji malaman ɗibbu. To yake cewar faka ɗaban nasu siya mutane kuɗi ba, babu laifi bayan an yi sallar kutufi a kuɗi ba. Fahamidallah wa asna alai, ya gode wa Allah kuma ya yaba Allah. Wannan shine abin da ake muƙaddama da shi. Ina fata an fahimta. Kaga ya saba muƙaddama mu nan. Za a zo a ce da kai wane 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 wane, ko shine protocol. Wani ya ce kai all protocol me observed. Ai ba a hana ka haka ba, amma dai kada ka manta da wanda ya baka harshen, wanda ya baka numfashin, wanda ya baka rayuwar, wanda kuma ya baka iko har aka tsaye da kai a gaban mutane aka ce kai musu magana. To ka gode masa kuma ka yabe shi, kan nan kuma sai ka yi magana. To haka manzon Allah yake, ya ce fahamidallah, ya gode wa Allah, wa afna alaihi, ya yabe shi. Sun baƙala kan nan sai ce inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Ya ce kun ga wata da rana ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. La yaksifani li mauti ahadin wala li hayatihi, ba sa kusufi saboda mutuwar wani ko rayuwarsa. Kuma kun san abin da ya faru ranar da ɗansa ya rasu, sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim, ko an yi kusufi. Sai mutane suka ce shi kenan an yi kusufi saboda mutuwar wa Ibrahim ɗansa kaza. Sai ce a wannan zai ƙara tabbatar maka da gaskiya ta musulunci malam. Idan da wani ne mai zai ce eh, domin wani irin yabo ne da amince. A'a, ba haka ba. Ya ce da rana da wata ba sa kusufi don rayuwar wani kuma don me mutuwarsa. Ɗansa ne sallallahu alaihi wasallama, ya ce ba dan shi aka wannan kusufin ba, shi da yaransa Allah ji kansa. Kuma wannan ita ce musulunci. Ina fata an fahimta. Shi yasa ba kai zaka kyau. Kaga su a wancan lokaci sun duba abu ne suke kallon hakan yayi, domin suna kallon wani girmamawa ne gawa ga ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Ibrahima, suna kallon girmamawa ne. Kuma ka duba sunan da manzan Allah ya sa masa, ya sa masa sunawa Ibrahim. Wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jitabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Allah ce millata abikum wa Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu me shuhada 'ala nasi fa aqimu salata wa atu zakata wa atasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Wannan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam wanda Allah ke cewa umma ne shi kanshi, kana ummatan, shi kanshi al'umma ne. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira shi, kuma Allah ya ce mu koyi da shi. Illa qaula Ibrahim li abihi la astaghfiranna lak. Duk abin da ya ce daidai ne, magana ɗaya ce aka ce kakkui koyi da shi da ya ce da babansa zan nema maka gafara. Shi ma sai Allah ya wanke shi a can ƙarshe ya ce ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'ada hawa iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Wannan istighfarin alƙawari yayi, wallahi Allah da kansa ne yake ya faɗa maka uzurin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ya sa masa wannan suna ne Ibrahim, kuma yaron Allah ya ɗauki ransa. Ba a ce a bar shi a duniya saboda ɗan manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma aka yi kusufi a ranar, kuma manzan Allah ya ce wannan kusufin ba ta da alaka da mutuwarsa ko kuma rayuwarsa. Ya ce aya ce daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, rana da wata ba sa kusufi saboda wani rayuwarsa ko kuma mutuwarsa. Fa idza ra'aytum zalik, idan kuka ga haka, fada'ullaha, ku roki Allah kawai, shine ayi addu'a. Ina fata fahimta. Wa kabbiru, ku dinka kabarbari, wa tasaddaqu, kuma ayi sadaka. Shi yasa Bukhari sai da ya kawo shi a babin yin sadaka in aka yi ne kusufi. Ban sani ba a cikin nan akwai wanda ya taba sadaka da aka yi kusufi? Ni ma ban taba yi ba. Kada ku zo ku ce a malam yawo, ban taba yi ba. Amma tun da mun ji karatu sai me, sai mu canza, sai mu. Ina fata an fahimta. Amma ba maki tun da ban yi ba, maki a ciki akwai wanda ya kai, akwai wanda ya taba yi. Wanda zai ce a kasan aka yi abu dan Allah rufewa ake, to shi kenan ka rufe ba komai, an gane. Amma ni ban taba yi ba.
Ya ce wa tasaddaqu, ayi sadaka. Sun maƙala sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da mace da tabbata a gare ke cewa ya ummata Muhammadin, ya al'umma annabi Muhammad, wallahi na rufe da Allah, ma min ahadin, babu wani a gayyara min Allah ta'ala wanda ya fi Allah kishi, wallahi babu, ba wanda ya fi Allah kishi. Amma abin mamaki irin kishi a ce a wayi gari an yazni abdahu, a ce bawan Allah ya je ya zina, aw tazni amatuhu, a ce kuma baiwarsa ta yi zina. Allah na kishin wannan abin malam, ba wanda ya kai shi. Ya ummata Muhammadin, ya ce ya al'umma na Muhammad, wallahi da rantsi da Allah, law ta'lamuna ma a'lam, da kun san abin da na sani, la dahiktum qalila, da dariyar ku za ku yi kaɗan, wala bakaitum kasira, da kun yi kuka da yawa. Domin a wannan sallar da aka yi ta kusufi sai da aka nuna masa aljanna da wuta, kamar inda zai zo a hadisin gaba, hadisi na shi Zaid ibn Aslam wanda ya roto daga ajin Ata ibn Yasar daga Abdullahi ibn Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka nuna masa wuta da aljanna a wannan sallah da ake ana sallar kutufa da Allah nuna masa wuta da aljanna ya gani sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kice da kun san abin da na sani, wallahi da ku kanku zai yawaita, da kuma dariyar ku za ta zama mai ɗan kaɗan, amma ba ku sani ba ne, abin da na sani ba ku san shi ba. Allah Ubangiji ya sa mu gani. Na ganin za mu dakata a nan. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi a hadisi na 446. Yau mun yi 445. Allah ya sa mu gani. Kamar me?
Kamar yadda muka haɗa sallah a nan a yanzu, sai muka tashi sai su tafi gida, sai mutum ya da masallacin unguwarsu, su kuma sun kira sallah za su fita sallah. To wannan sallah dai ana ta wadatar kuma wannan sallah Yawo.
Ta wadatar. Abin da yake faruwa shine abin da manzon Allah yake cewa in kana cikin masallaci ne, in aka kira sallah to ko ka sallah a wani waje sai ka maimaita wannan sallah. Amma in baka shiga masallacin ba babu komai. Ko da ka tara ana sallah a wani waje kun haɗa kai sallah da kai ta isan maka shi ke. An gane? Allah ya sa mu gane. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A tambaya malam, akwai adadin raka'o'i?
Na?
Akwai adadin raka'o'i a sallah?
A raka'a biyu ce kawai.
Raka'a biyu.
Eh, kowace kuma raka'a ɗaya tana da ruku'u guda biyu, tana da sujjada guda biyu, ba a wuce ta kuma.
Na'am. A karatu ana bayyana shi?
Ana bayyana karatu ne.
Okay.
Amma malamai suka ce aka ɓoye ma shi ma fa hasan, babu laifi insha Allah.
Malam, kamar wanda bai yi haddan ba zai iya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Na?
Kamar wanda bai yi haddan ba zai iya riƙe Qur'ani ya dinga dubawa?
A ba zai riƙe Qur'ani ba. Har gobe na faɗa muku, duk wanda bai da hadda Qur'ani ya karanta iya me abin da Allah ce faqra'u ma tayassara me kawai abin da ya sawwaka, amma dai a riƙe Qur'ani a buɗe. Ibn Hazm ya ce wannan ma baya halarta. Na farko dama an ce an-nazar ila mawdu'in sujud, inda zaka kalla an riga faɗa maka a sallah, wa ya ce ka kalli littafi? Kuma me kake so kai? In kana so ka tsawaita karatu ne ka haddace mana. Idan ba za ka iya haddace abin da Allah ya baka ya isa ai. Da haka har gobe ba na ba da abin nan. Kan nan daga cikin wanda ake ma mai muni, wai za ka zo ka tara wai mai kira mai sallar daban, shi ba bai riƙe Qur'ani ba, sai ka tar da mamu ana masa karatun Qur'ani, wai shi ma ya buɗe me yana duba me yana duba me. Ina fata an fahimta. Ba ta Allah ce fastami'u lahu me wa ansitu, ciki kuma ka buɗe Qur'ani kana duba. A'a, baya dacewa. Shi liman din shi kanshi abin da Allah Ubangiji ya hore masa na hadda yayi amfani da ita, ba dole ba ne sai ka haddace Qur'ani. Iya abu faqara umma ta yassara minhu aka ce, abin da ya sawwaka sai ka karanta. Ba ana nufin sai ka karanta komai ba. Baka sani ba, baka sani ba menene? Kun ga addinin nan fa ana yi ne don a shiga aljanna, ba wani ake burgewa da shi ba. To me kuma dame ka? Sai aka ce a kai baka haddace ba, to sai aka yi me? Kai dai a hada aljanna ba shikenan ba. Abubuwan da Allah Ubangiji ya hore ma da aka ka daina cewa sai ka burge wani, ba wani ba a burge kowa a addini gaskiya. Allah ya sa mu gani.
Assalamu alaikum. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta dangane da ainihin mutum ya ga maciji a gidansa.
Eh?
So, in mutum ya ga maciji a gidansa, an ce kada ya da ya gan shi ya kashe shi.
A Madina ya kace.
Na'am, so masha Allah.
Haka a Madina aka yi magana. Ban ji maganar gidajen ba, manzala cewa a cikin garin Madina.
Aljanu sun musulunta. Bai ce gidanka ba, gidanka wani aljanu ne musulunta a gidanka?
Assalamu alaikum. Akramakallahu.
Na'am.
Idan ana kusufi an hana likitoci kenan ko?
Eh?
Likitoci sun ba da shawara kar a kalli rana.
Ba a so.
To ni kalman da ka yi amfani da shi nake so a ɗan ƙara warwarewa.
Da na ce malaman ɗibbu.
Ka san mu Ɗibbu, to ka san mu a Hausa Yau wato.
Ba tsubbu nake ba. Ka san Bahaushe na ce ai tsubbu. Ɗibbu shine malaman medicine. An gane? Eh, malaman medicine. Za a ga Ibn Sina ya littafi Kitabul mai ɗib. Kan da akwai littafi Ɗibbun Nabawi. An gane? Wanda shi Ibn Qayyim Jawzi ne ko yayi. Akwai kuma Ɗibbun Nabawi na ita na Asma yar Usman ibn wa Fodiyo, ita ma ta yi littafi Ɗibbun Nabawi. Da haka akwai ɗibbu sosai, akwai ɗibbu ake gwada medicine kenan ake magana. An gane? Ba tsubbu ba. Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ƙarin bayani ne nake so a mun dangane da idan yaro ƙarami wanda bai balaga ba ya rasu, cewa ana yi masa addu'a ne da cewa Allah ya masa rahama, Allah ya sa yaron ya zam lada ajiyayye mai ceto ga iyayen, ba a cewa Allah ya gafarta mai.
In ji wa?
Amma haka muka taso, haka ni dai na taso.
Ana cewa Allah ya gafarta masu ba. Ai ita gafara ba ana neman gafara Allah ba ne saboda an yi laifi. Wato in kana mu'amala da Ubangiji, shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ai kawai ya gafarta ma. Shi yasa manzo Allah ke cewa ina neman gafara Allah, ina tuba zuwa gare shi a rana sama da so 70 ko kuma so 100 a rana, in ji shi sallallahu alaihi wasallam. Yayi wa Allah laifi ne? Bai ba. Amma wannan istighfarin ba ƙaramin aikin lada ba ne. Da haka kowa za a nema masa gafara Allah Tabaraka wa Ta'ala. An gane? Kowa za a nema masa gafara Allah. Da koyau aka haife shi za a nema masa gafara Allah. Akwai karatu na musamman, ni ba ban sani ba ko kuna Kitabul Jana'iz, kamar an taɓa yin sa a masallacin nan ko ba taɓa yi ba? Na to yawwa, za ku tarar akwai maganganu na idan yaro ma ya balaga ishu. Wannan fa karatu ne mai zaman kansa. Dan ƙaramin yaro shi ma za a masa sallah ko ba za a masa mai sallah ba? Kamar inda shi sakaɓi, kamar wanda aka yi barinsa, za a masa sallah ko ba za a masa sallah ba? Ko kuma shi ma yaro ƙarami za a masa sallah ko ba za, ko shi ma dan Annabi Ibrahim, dan shi ma Ibrahim ɗin da ya rasu, an masa sallah ko ba a masa mai sallah ba? Akwai wannan karatu na musamman, wani malaman fiqh ne za ku yi muku. Za mu zo gurin, ku bari in karatu ne ya zo mai kan gurin ya fi daɗin faɗi a kan ka zo ka faɗi magana wanda yanzu ne za a rinka tunanin a ina ma hadisin yake ko ina abin nan ɗin suke. Amma idan karatu ne ya zo gurin, muka buɗe da mu da ku muka mi karanta, sai kowa ya ji hankalinsa mi ya kwanta. To kaga idan ka tambaye ni, malam sai ce gashi kai ka karanta, ba ni ba ne. Na'am.
Assalamu alaikum. Na ce ma rakatan alfajiri in za ka yi a gida, za ka yi da murya ko kuma a sirrance za a yi?
Ban ji ba.
Rakatan alfajir. In za ka Yi, idan za ka yi a gida, za ka yi a sirrance ne ko kuma a bayyane karatu?
Rakatan alfajiri. A shi zakatan alfajari wato ba sallah bace da ake samu ana yin ta a bayyane, ana yin ta me a ɓoye ne, sirranta ta ake yi, ko a gida ko kuma a masallaci, duk ana yin ta ne a sirrance, ba bayyana ta ake ba. Ai sallar rana ce, domin daga alfijir ya keto, domin kuma a musulunci gari ya me ya waye, yanzu an shiga cikin sallolin rana. Sai dai kuma ita sallar asuba an ce wa Qur'an alfajr, inda Qur'an alfajr kana me mashhuda. Ita akwai yadda ake yin ta daban ne, sai a bayyana ta saboda akwai mala'ikun Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma ana so a tsawaita ta, kuma a karanta Qur'ani a cikin ta, a kuma bayyana Alqur'ani kamar inda aka samu manzo Allah na yi. Amma rakata alfajari ba mu samu manzo na bayyana ta ba, sai dai mun san yana karanta Qul ya ayyuhal kafiruna, yana kuma karanta Qul huwallahu ahad a ciki, yakan gaggauta ta. Aisha ma ta ce kai ta yi kamar ma Fatiha kaɗai ya karanta saboda yadda yake yin gaggawan yin ta. Wallahu a'lam.
Aka rama kalla kamar raka'atul fajr, idan mutum ya tashi misali ya makara sallan asuba, sai ya tashi kamar misalin ƙarfe 7 haka, idan ya tashi raka'atul fajr zai yi kafin ya yi sallan asuba, ko zai iya yin sallan asuba sai ya miƙe yi raka'atul fajr?
To abin da ya faru shine lokacin da aka dawo daga yaƙin Tabuka, Ko kuma aka dawo da wata doguwar tafiya, sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbai ai sun yi bacci, ba su tashi ba gabaki ɗayansa sai da rana ta dake su. Kuma duk da haka manzala ya ce kai a ɗan bar gurin kaɗan, aka ɗan bar gurin, aka ɗan yi ɗan tafiya yar kaɗan, kuma aka kira sallah. A wata ruwa har aka ce suka yi raka'a ta zunubi fajar bayan rana ta fito, kan nan suka zo kai sallar me asubahi. Da haka babu laifi mutum da ya farka in dai daga bacci ne, shi ma ya raka'ata da fajarinsa, kan nan ya je ya sallah ta me ta asuba. Amma dai kai maza maza kai asuba domin kai abin kunya ya fi. To subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.